Ko suke ɗauko abubuwa wanda suka faru na saɓani tsakaninsu suna bazawa a gari, wannan ya nuna maka ba sa girmama su. Kamar yadda na sha faɗa, na sha nanatawa, tun da Allah ya yi duniya babu wani gida da babu matsala, ko akwai? Gidan Annabi Adamu alaihi salam, Ƙur'ani ya gaya mana wa ya kashe ƙani, ko ba haka ba? Kaga dai shine gidan farko, wa ya kashe ƙaninsa ko ƙani ya kashe wa, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Wannan ba matsala ba ce? To haka da za ka biyo duk gidajen annabawa, kowa sai ka samu nasa. To ballantana mu. To amma yana daga cikin girmamawa shikenan sai mu zo mu ɗauki matsalolin gidan annabta mu rinka kwatsawa a gari, ai wane yayi wa wane kaza, har da shiga tsakani mu nuna muna goyon bayan wane, ba ma goyon bayan wane. Wannan Allah bai dora mana ba. Wannan in kai haka baka girmama su ba, baka mutunta su ba. Kullum ina buga mana misali na kusa don mu fahimta. Ba wanda a gidansu bai san akwai wata matsala ba. Kila a gabanka wata rana babarka ta taɓa cikume wuyan babanka, kila a gabanka wata rana babanka ya taɓa kwallawa babarka mari, amma me yasa baka fito ka taɓa faɗa ba? Kuma ka goyi bayan wani, ka ce baba ai azzalimi ne, ya taɓa marin baba. Me yasa baka faɗi wannan ba? Saboda kana son su, baka son asirin su ya tonu, kana mutunta su. Me yasa kake wa annabi haka a gidansa? Matar annabi wance ta yi faɗa da wani, wane ya yi faɗa da wance, abokin annabi wane ya yi faɗa da yarsa wance. Me yasa kake musu haka? Kai ubanka bai taɓa faɗa da uwarka ba? Bai taɓa faɗa da kishiyar babarsa ba? Babanka bai taɓa zaluntar babarka ba? Me yasa baka faɗa haka game da su? In an yi magana sai su ce ai tarihi suke karanta. Wannan tarihin ya fi kusa da kai sama da wancan. Wancan gaya maka akai, wannan a gabanka ya auku. Wancan tarihin baka da abin da zaka iya yi a kansa, ko ba haka ba? Yanzu idan ka ce sahabi wane da sahabi wane sun yi faɗa, ko matar annabi wance da sahabi wane sun yi faɗa, zaka iya dawo da su kai musu hukunci? To amma da babarka da babanka yanzu suna nan a gida ɗaya, sun yi faɗa ba sa magana. In wannan ne ba sai ka shiga wannan ba ka gyara, inda gaske kake. To da haka a ka'ida ta girmamawa da mutuntawa, faɗan manya ba a shiga. Ko muna yara haka ake faɗa a waƙar yara, zaki bari damusa bari, faɗan ku na manya wa yake shiga? Sai wawa sai mahaukaci. Wawa mahaukaci shi yake shiga faɗan manya, amma mai hankali baya shiga faɗan manya, sai dai ba su haƙuri, ya roƙa musu gafara, ya rurrufe maganar ka aji. To wannan shine matsayar Ahlus sunna akan sabanin sahabbai, kuma shine abin da Qur'ani ya ce mu yi game da su. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Muminin ƙwarai idan ya zo ya karanta abin da ya faru na sahabbai sai ya ce Allah ka ji kansu, manya kenan, shikenan. Amma ka ce wane ne mai gaskiya, wane ne bai da gaskiya, duk masu gaskiya ne. To amma gaskiyarsu an ce maka daman tana nufin ba za su yi saɓani ba? A ina aka taɓa ce maka dan wane ya zama mutumin kirki yana nufin ba zai faɗa da wani ba? Babu inda aka taɓa faɗan wannan. Duk kirkin mai kirki wani lokaci zai yi faɗa da wani, wani lokaci za a yi faɗa da shi. A faɗan wani lokaci ya zama shine mai gaskiya, wani lokaci a fi shi gaskiya. Haka rayuwar take. Bahaushe ma ya ce harshe da haƙori ma ana saɓawa. Shi yasa Allah ya ce ‘yan aljanna in mun sa su a aljanna, cikin ni'imar da za mu yi musu za mu fitar musu da jin haushin juna. Ashe kenan zai iya yiwa kai ɗan aljanna ne kuma kana jin haushin wani ɗan uwanka, shi ma ɗan aljanna ne kuma yana jin haushin ka. Da haka Allah ya ce bayan mun sa su a aljanna, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, za mu cire musu jin haushin juna a zukatansu, mu mai da su ‘yan uwa suna kallon juna a bisa ga karagu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Shi yasa malaman Ahlus sunna kullun abin da suke nanatawa in sun zo magana akan sabanin sahabbai, wal kaffu amma shajara bainahum, a kama baki gabaran abin da ya faru na saɓani tsakanin sahabbai, ba ruwanmu. Duk Allah ya ce ya yafe musu kuma ya san za su yi faɗan, amma ya ce ya yafe musu. Allah ya fi ka sanin su, domin da zai ba da shaida a kansu ma sai ya ce fa'alima ma fi qulubihim, na san me ke cikin zukatan nasu. Fa anzala sakinata alaihim, na saukan musu da natsuwa, wa asabahum fatahan qariba, ne musu sakayya ta budi makusanci. Shi.
Shi yasa Al-Qahtani Al-Andalusi yana faɗa: da'a ma jara baina sahabati fil waghabi suyufihim yawm at-taqal jam'ani, faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhumani. Ba ruwanka da shiga maganar abin da ya faru tsakanin sahabbai wanda har ta kai suka yi yaƙi. Manzo Allah ya san za su yi wannan, amma ya ce su ne fiyayyin al'ummarsa. Ya ce faqatiluhum minhum, wanda aka kashe daga cikin su ma in an je lahira zaka ga dai tare suke da juna. Wa qatiluhum lahum, wanda ya kisan ma dai tare ake da juna, duk ba a rabu ba. Wanda ya kisan ya shiga aljanna, wanda aka kashe ma ya shiga aljanna. Saboda me? Saboda tuni Allah ya ce ya yafe musu. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansar, laqad radiyallahu 'anil mu'minina was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wal ladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Da haka wannan shine zaman lafiyarka. Allah ya sa mu gane. Mazala ya ce thumma alladhina yalunahum, sai masu biye musu su ne tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sai masu biye musu su ne tabi'ut tabi'ina. Thumma yaji'u qaumun, sannan daga baya wasu mutane za su zo. Tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, rantsuwar ɗayan, shaidar ɗayan su tana rigayar rantsuwarsa. An gane ko? Abu kaɗan zai ba da shaida, abu kaɗan zai rantse. Wa yaminuhu shahadatahu, wani lokaci kuma ya fara rantsewa sannan ya faɗi shaida. Da shaida da rantsuwa ɗan juma ne da ɗan jummai, duk abu ne wanda ake yin su da sunan Allah. An gane ko? To da haka malamai suka ce abin da wannan da yake nunawa, yawan rantsuwa da yawan ba da shaida da kama sunan Allah wajen mu'amaloli yau da gobe da nufin rantsewa ko shaida, alama ce daga cikin alamomin rashin imani, alama ce daga cikin alamomin wasa da Allah. Da haka mu kiyaye. Akwai mutumin da rantsuwa ta riga ta aure shi, ta kama bakinsa, ba zai taɓa magana ba sai ya ce eh wallahi, la wallahi. To wannan ita ake kira yasasshiyar rantsuwa. In irin wannan ce, Allah baya kama ka da ita. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. A wata ayar, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. An gane ko? Kuma mutum yakan koyi irin wannan ɗabi'a, kuma akan koya masa ya nisanci hakan. Idan ka ga yaro ƙarami duk magana sai ya rantse, hana shi ake yi, tarbiyyantar da shi ake, ladabtar da shi ake. Haka sahabbai suke. In ka ga ɗanka yana yawan rantsuwa, rinƙai masa bulala har ya daina, rinƙa tsawatar masa, rinƙai masa faɗa har ka raba shi da ita. An gane ko? Domin ga abin da Ibrahimun Nakha'i zai faɗa. Ibrahimun Nakha'i tabi'i ne, ya ga sahabban Annabi. Barka ji abin da ya ce. Wa qala Ibrahim, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce Ibrahimun Nakha'i ya ce kanu yadribuna ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigarun. Sahabbai sun kasance suna dukan mu, yana nufin iyayensu, domin shi dan sahabbai ne. Sun kasance suna dukan mu akan shaida da alƙawari tun muna yara ƙanana. Idan yaro ya alƙawari ya saba, dukansa ake dan a ladabtar da shi, don a nuna masa muhimmancin alƙawari. Idan yaro ana magana abu bai kai rantsuwa ba ya rantse, dukansa ake yi dan a ladabtar da shi, a nuna masa muhimmancin kiyaye rantsuwa da rashin sakaci da wasa da rantsuwa. Wannan sunna ce ta sahabbai, sun kasance suna ladabtar da 'ya'yansu akan haka. Kamar yadda sukan yi duka idan ba a yi sallah ba. In ɗanka bai yi sallah ba ya kai shekara 10, ka zane shi dan ka nuna masa muhimmancin sallah, gobe kar ya sake. To da haka ake koyar da tarbiyya. A tarbiyyar musulunci akwai duka, amma dukan yana da ka'idoji da dokoki. Akwai dukan mata, akwai dukan yara. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yi duka sama da bulala 10, sai dai in haddi ne. In ɗanka zaka dake shi, ba a yadda ka dake shi sama da bulala 10 ba, ƙasa da 10 ake yi. Amma sai kaga wani an ce malami ya sa yarinya ta miƙo hannu ya mata bulala 100 kamar wata jaka. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Shi duka da kuke gani kamar ƙwaya ce ta magani. Idan ka sha overdose, a madadin ta yi aiki, me take yi? Cutarwa take. Idan duka ya wuce bulala 10 ko ya wuce kima, to ba gyara yake ba, barna yake, lalata yaron yake, sangartar da shi yake. Sai ka ji yaro yana cewa a to ba dai duka ba ne, shikenan. Ma'ana yanzu shikenan ya riga ya gyare.
To da haka sai a kiyaye. Sannan yana daga cikin ladubban duka, banda dukan fuska. Ba mari a musulunci, musulunci bai yadda da mari ba. La ɗanka wala kuna faɗa da wani ko ma menene ko bawanka ne, ballantana matarka ka a ce ka mare ta, ba a mari. Musulunci ya hana mari, saboda fuska ita ce mafi girman gaba a jikin ɗan adam, ita tafi komai daraja a gaɓoɓin ɗan adam. Ita ce wajen da yanzu in kai wa mutum aibi ko illa a ita, duk wanda ya gan shi sai ya ga illa. Kuma a jikin fuska ne ake da ido, wanda ido tsadarsa a jikin ɗan adam rai ne kawai ya fi shi. Shi yasa Bahaushe yake cewa idan mutum ya rasa ido yayi mutuwar tsaye, bambancinsa da mamaci kaɗan ne. To kar ka je garin dukan ido ka lalata fuska, ka lalata masa ido, ko ka aibata masa ido, ko ka jikkata masa ido. Da haka sai mu kiyaye. To waɗannan ƙa'idojin da sharuɗan in dai an kiyaye su a musulunci, duka ba laifi ba ne. An gane ko? Shi yasa dangane da dukan mace, manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya daki matarsa irin yadda yake dukan bawansa. A'a, akwai bambanci tsakanin dukan da ake wa bawa da dukan da ake wa mata. A wani hadisi manzo Allah ya ce darban ghaira mubarrihin, in zaka daki mace ka dake ta dukan da ba zai jigata ta ba, dukan da ba zai fasa fata ba, ba zai karya kashi ba. To wannan shine abin da ake nufi. Da haka dai sahabbai suna dukan 'ya'yansu. Wani ya zo ya ce ba za a daki yara ba saboda 'yancin yara, ƙarya yake yi. Shi yaro a ƙa'idarsa in baka sa shi kuka ba zai sa ka kuka. Abin nufi in kai baka yi masa tarbiyya ba saboda tsoron kada ya kuka, kada ransa ya ɓaci, to ka rubuta ka aje, kai sai ya sa ka kuka. Allah ya kiyaye. Mala ya ce fihi masail, wannan babin a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula ko al'awwal, mas'ala ta farko, alwasiyatu bi hifzil aymani. Ubangiji yayi wa bayi wasiya da su kiyaye rantsa-rantsansu, kada su rinka yin rantsuwa sake ba kaidi, ba kai ba gindi. الثانية مسألة تبيو الإخبار بأن الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce, shi rantsuwa ga wanda yake siye da siyarwa yana sa wasu su zo su siyi kayansa da wuri, amma kuma ka sani hakan yana ɗebe albarkar dukiya. Yanzu akwai waɗanda za su zo su sai kayanka saboda ka rantse musu wallahi mai kyau ne, su a tunaninsu rantsuwar ta gaske ce. Da ka rantsuwar da kake yi ita take kiransu zuwa ga su yadda kayanka mai kyau ne su siya. To ko.